Tashar Kundin Shahara.
Ya Rasul.
Allahu Akbar. Hakika annabi na daban ne, kuma ba kowace zuciya ce take dacewa da samun arzikin soyayyarsa ba, sai wanda Allah ya sa yana da rabo a duniya da lahira.
Ya Rasulullah, ya.
Babban malami a Najeriya kuma ministan sadarwa, wato Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami, ya yi magana akan wannan farin jakada, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda har magana ta sa ya zubar da hawaye kamar yadda za ku gani yanzu.
Allah bai halicci wani ɗan adam a duniya da ke da daraja irin ta Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Shine khairu khalqin nas, shine sayyidul anbiya'i wal mursalin, hatta annabawa shi yake jagorantar su, har da babansa Ibrahim alaihi salam Annabi Muhammad jagoransa ne. A wannan Litinin Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma a ranar Litinin Allah ya kaddara aka haife shi, a ranar ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duka wannan ya tabbata a tarihi.
La ilaha illallah.
Kuma a magana mafi inganci a cikin Rabi'ul Awwal ya rasu. A wata ta nawa a hijira? A wata ta uku a hijira. Amma ranar cewa menene hakikanin date ɗin, wannan bai tabbata a cikin nassi ingantacce ba. Ya tabbata ran Litinin, malamai mafiya yawa sun tafi akan Rabi'ul Awwal ne, amma ranar kaza ga wata, wannan duk maganganun da aka ba su da wani isnadi wanda yake ingantacce. Wallahu ta'ala a'lam. A lokacin da zai rasu, sahabbai suka ce yana sake wannan labule din sai muka ji ana idar da sallah yana cewa Allahumma ar-rafiq al-a'la, Allahumma ar-rafiq al-a'la. Wato yana roƙon Allah ta'ala ya haɗa shi da wannan runduna mai albarka, su ne annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin. Ita ce addu'ar da yake ya Allah ta'ala ya haɗa shi da su. A lokacin da zai rasu ya tabbata a sunna cewa an ba shi zaɓi, komawa zuwa ga Allah ko tabbata a duniya. Ya ce yana so ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda mai saƙon da aka iso shi turo shi da shi ya kammala, babu wani abun da ya saura na saƙo da bai zo ya yi ba, tunda ya kammala mission ɗinsa, ya isar da amanar da Allah ya bashi, yana sha'awar ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a lokacin da yake cikin jinya, yana daga cikin nasihar da ya ta yi wa sahabbai a ƙarshe daidai rasuwarsa, ya ce musu as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum, as-sala as-sala wattaqullaha fi ma malakat aymanukum. Har a ran da zai rasu a ranar Litinin, kalmomin ƙarshen sai ce ku kiyaye sallah fa, ku kiyaye sallah fa, sannan ku ji tsoron Allah, ku kiyaye amanar abin da Allah ya baku ku kula da su, shine mata da 'ya'ya. Ku kiyaye wannan amanar da Allah ya baku, ku kiyaye ta fa, amanar aure da amanar haihuwa ku kiyaye ta. A haka wani ya zo ya ce maka wai musulunci bai kare 'yancin mace ba. Waɗanda suka ɗauki matan kaman karnuka, wai su za su gaya musulunci wannan saboda renin wayo.
He was mild and
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
No, he never told a lie.